Yi dinner na a zo a gani, inda a ranan ta tabbatar da halittan da zata aura. A ranar ta kalle shi, dogo ne, ya fi ta tsayi a duk tsayinta, sannan yana da saje da ya zubo masa ta gefen kwantaccen gashin kansa na Fulani. Bai da haske sosai, sai dai fatarsa za ta tabbatar da duhun da hutun da yake ciki. Har aka gama dinner sannan aka koma da ita. Washe gari aka yi buɗan kai, suka yi hawa, sannan aka kai ta ɗakinta. An bar ta ita kaɗai domin ƙawaye ma ba ta tara ba, su uku ne kawai kuma har sun watse. Bai samu shigowa ba sai ƙarfe 9 na dare. Ya umarce ta da ta yi tashi ta yi alwala su yi sallah. Ta yi alwala sannan suka yi sallah raka'a biyu. Dama ta yi isha. Ya riƙe kanta ya tofa mata addu'o'i iya daidai yanayi kafin ya ɗaga. A lokacin jikinta ya yi sanyi jin hannunsa a kanta. A nan ya fara tambayanta game da addininta, ta bashi amsa. A nan ya ƙara yadda da addininta. Ya kuma miƙe ya ɗago ya ɗauko naman kazar da ya shigo da shi da milk ya ajiye. Kanta na cikin lifaya, haka ya tursasa ta ta ci ta sha, sannan ya tattare ya fita. A haka ya je ya sako rigar bacci ya nufo ɗakin sannan ya rufo. Dama duk ƴa mace tana shiga gidan miji da abu uku: kunya, haƙuri, soyayya. Dukka yakan tafi ya bar abu ɗaya, wato haƙuri. To, a zaman Adda a gidan Imran, daren farkonta ya ƙawatar da kunyarsa da take ji, sannan ya ƙara martaba ta da daraja ta a idonta. Ita ma ta samu matsayi a zuciyarsa ne cewa ya tsince ta a matsayin cikakkiyar mace. Suna mutunta juna, sai a lokacin ta gane tsantsan son da yake mata. Idan ya fita ofis yakan kira ta sau 5 kafin ya fita break. Gida yake dawowa ya ci abinci ya koma. Adda na da tsafta da tattali, duk da cewa ita kaɗai ta tashi gun iyayenta. Ya fahimci sun bata tarbiyya. Shi ma Imran yana tsaye akan gidansa, duk wani hakkinta yana saukewa. Tabbas ta yi sa'an miji. Ishara ga mata da suke buɗe jikinsu suke ɓata rayuwansu duk don su sami miji. Ita kan ta yi sa'a, ta gama amfanin kama kanta, domin gashi har gida Allah ya kawo mata miji. Rayuwar Adda gidan mijinta na mata daɗi, suna son junansu iya soyayya, tana kuma masa biyayya. Ta gama bautan ƙasanta, ya buƙaci ta fara aiki. A nan ta ce masa tana son zama full housewife, don haka ya barta don ita ma ta samu ladan aure. Har a haka har ta shekara 2 babu haihuwa, babu hanyarsa. Ita kanta ta fara damuwa, duk ƙoƙarinta na ganin sun haifu Allah bai ba su ba. Gashi Allah ya mata jaraban son yara. Haka zalika Imran, duk ƙoƙarinsa na ɓoye mata sai da ya bayyana danginsa ma tun ana ɓoyewa abu ya fara bayyana. Ta je asibiti an ce lafiya, an duba shi shi ma an ce lafiya. To wai matsalan daga ina ne? Isanta gida ta ajiye motarta sannan ta shige ciki ta ajiye hijabinta. Ta yi dama ba ta sallah, don haka ta nufi kicin. Jollof ɗin taliya da manja ta yi, ya sha busasshen kifi. Ta haɗa juice ɗin lemo sannan ta jera a kan dining. Ta nufi toilet wanka ta yi, ta canza kaya, ta sha kyau sai ƙamshin take yi. Ta zauna a falo tana jiran mai gida. Ƙarfe 4 da ɗan mintuna ya shigo gidan. Jin hon ɗinsa ya sa ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa don buɗe masa ƙofar. Ta ɗan risina ta karɓi hannun shi tana murmushi. "Sannu da dawowa, Icebox." Ya yi murmushi kamar gonar auduga sannan ya ce, Babe, kin yi kyau. Always killing me with your outfits. Ɗagowa ta yi ta kanne ido, sannan ta ce, "Ai ka san zaɓin ka ne, kai kake siya, don haka Allah ya ƙara buɗe." Amin, babe. Ɗaki ta nufa da shi, ta taya shi cire kayan jikin shi, ta raka shi bayan gida, ta dawo ta shirya masa ƙananun kayan da zai sa. Sannan ta koma ta zauna. Yana fitowa ta ɗauko man shafawa tana shafa mishi, idon shi ƙyam a kanta. Ni kan Ice Box, me ya faru ne har yau ka ƙi gaya min dalilin da ya sa idan ina shafa maka mai sai ka tsaya kana kallo na? Kyanki nake kalla, ina kuma gode wa Allah a zuciyata da ya bani halitta, ya bani mace mai mutunci, kamala da kuma kula da ni. You have no idea how you mean to me. Murmushi ta yi, sai kuma ga hawaye a idonta sun fara zubowa. Nan da nan hankalinsa ya tashi, ya riƙo ta yayi ta zauna. Sannan ya ce, "Me ya faru?" Yana share hawayen da ke zubowa yana rarrashinta. Ta ƙi daina kukan, tuni ya gano dalilinta. "Me yasa kike haka, Ice Box? Ashe kenan ba za ki gode wa Allah da abin da ya baki ba? Kika san me ya tanadar miki? Me yasa kike haka ne kam? Kullum sai kin yi kuka. Rashin haihuwan nan na ce miki ni ma haƙura, na haƙura yanzu. Mu je mu samu koda maminki ne ta nema mana yarinya ƙarama, sai ki riƙe, za ta ɗebe miki kewa ko?" Kanta a ƙasa tana wasa da yatsunta ta ce, "Ni akwai wacce na gani a gidan marayu yau, ko ita za mu ɗauko." What? No. Haba mana, Icebox. Wallahi yarinyar ta shiga raina. Tana faɗa tana kashe idanunta tana limshe su take, yayin da shi kuma ya gagara fahimtar yanayin da yake ciki. Nan da nan ya ce, "Yayi, but da sharaɗin zan je na ganta tukunna." Ta ce, "Ai na yarda." Ta ɗauko mishi kaya ta taya shi sawa, sannan ta feshe shi da turare. Haka suka riƙo hannu har dining section. Ta buɗe masa abinci ta zuba mishi. Yana yi yana limshe ido, ita kuwa ta yi tagumi tana kallon sa. Matsalanta na da yawa. Allah ka kawo min ɗauki ɗauki a gidan aure na. Ko da ya gama ci ta tattare gun, yayin da shi kuma ya koma falo ya zauna yana kallon fim a MBC Drama. Kasancewar ya iya Larabci, daga shi har matar tasa ta dawo ta zauna suka ci gaba da kallo tare. A can gidan marayu, Maryama na dawowa daga aji kamar yadda sauran suke yi. Ta cire kayan jikinta ta ninke, sannan ta je ta yi alwala, ta zo ta zauna tana jiran a yi sallah jam'i. Ummari ta gani yana alwala, ta miƙe za ta je, tunin Indo ta mata ido ta koma baki, ta tura ta koma ta zauna. Ko da aka yi sallan tunin ta fito, sannan ta nufi ɗaki. Hajiya na zaune tana canza pampers ma ɗaya daga cikin yaran. Maryama ta zauna a gefenta. Can kuma sai ta hango ledan cheese da katon ɗin Capri Sun. Murmushi ya tsaya mata a rai. Tinin ta je ta zauna a gefen gun. Hajiya na kallon ta, ta ƙi nunawa ta gane. Can dai ta gaji, gashi ba halinta tambaya, domin tarbiyyar da aka ba su shine ko me suka gani ba ruwansu, sai an ɗauka an ba su. A nan ta gyara zama, sannan ta ce, "Hajiya, ni da wannan gwaiwai ɗin titin muna kama ko?" Wani dariya ya tsinke Hajiya ganin yadda Maryama